Na zo gurin da kuka ce in zo gurin Kango. Layi na 7, gida na 24. Kango mai ƙofa uku. Ina bakin gurin. Ku hanzarta saboda layin babu kowa. Na cika muku alƙawarinku. Na kuma kawo muku saƙon da kuka ce. To amma abu guda ɗaya. Ina so ku gaya min waye ya sa ku hakan. Wa kuma ya turo ku?
Ka san mu in dai akan kuɗi ne, ba abin da ba za mu iya yi ba.
Mu da kai yanzu babu tare, babu amana.
Na ji duk abin da kuka faɗa. To amma ku sani, babu wani taimako da za ku ƙara nema a gurina daga wannan lokacin har zuwa gaban abada. Don haka ga kuɗin da kuka buƙata, naira miliyan 20. Babu ko kankare da na rage a ciki, kamar yadda aka umarce ni. Saboda ƙanwata jinina ne, amana ce a gare ni. Kafin mahaifinmu su bar mu, sai da aka ce riƙe ta amana, zan iya sadaukar da komai a kanta, har da rayuwata. Za ku iya dubawa.
Sharif!
Tsaya nan!
Yaya.
Kai! Shiru a nan wajen. Murɗe miki wuya ke da yayan naki.
Kun tabbatar babu abin da ya same ta?
Ba abin da ya same ta, ba ka gani ko idonka na ciwo ne?
Ƙyale shi.
Ƙannuwata, zo, zo kusa da ni. Da gaske babu abin da ya same ki? Kin tabbata? Idan kere na yawo, zabo ma na yawo.
Duk inda ta samu, zo mu kama mu.
Dan Allah ina so in roƙe ka wani abu.
To a ƙannuwata, babu abin da zaki roƙa ban miki ba, in dai a faɗin duniya yake. Ko menene? Me yasa kika faɗa haka?
Kana so na?
Ina son ki, ƙannuwata.
To dan Allah ina so ka cire kanka a cikin wannan harkar. Saboda rayuwarmu tana cikin matsala.
Amma ƙannuwata, me yasa kika faɗa haka? Bayan na san babu wanda ya taɓa zuwa min da magana makamanciyar irin wannan. Da ita muke ci, da ita muke sha. Sannan ba mu da kowa a doron duniya daga ni sai ke. Iyayenmu duk sun bar duniya. 'Yan uwan babanmu ba sa taimaka mana. Bare mu samu mafita. Idan na bar wannan harkar, idan kika tashi aure ƙannuwata, wa zai miki kayan ɗaki? Wa zai taimaki rayuwarki? Wa zai miki duk abin da kike buƙata na ɓangaren rayuwa? Ƙannuwata, baki taɓa neman alfarma na ƙi miki ba. Don haka ina tunanin wannan alfarmar kamar ba mai yiwuwa ba ce, saboda idan na barta ban san wace irin sana'a zan yi ba. Ƙannuwata, ki yi haƙuri. Ki koma gida sai na dawo.
Sannu da zuwa, ya jikin naka?
Da sauƙi, Salima. Yanzu a hakan ma wallahi da ƙyar na zo. Wato iyayena ne suka hura min wuta akan in fitar da wadda zan aura. Abin yana damuna. Shi yasa nace bari in zo in same ki in miki magana. Ki taimaka min.
Ka yi haƙuri. Ba ni da wata soyayya da ta wuce Da yayana, duk da dai na san cewa ba shi ba ne zai aure ni. Amma ba na son in tafi in bar yayana. Saboda mu kaɗai ne a wajen iyayenmu, iyayenmu duka sun rasu, mu kaɗai ne aka bari. Ba zan ji daɗi ba idan na tafi na bar shi. Ka yi haƙuri.
Haka ne. Amma ya zama dole ne sai kin yi aure. Kin bar shi da na san ba za ki iya auren shi ba. Ko ba haka ba?
Yanzu ma abin da nake so in ce maka, dan Allah ka yi sauri ka tafi, saboda bai san na fito ba. Makaranta zan wuce.
Shi kenan Salima. Dan yayan naki yana da haɗari. Ni ma ina nan akan bakata. Amma ki dai ƙara nazari da Allah. Kin gane ko? Saboda kar mu ci gaba da ɓata ma kanmu lokaci. Ko ba haka ba?
To sai an jima.